إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 11 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina, wanda kuma yake daidai da 17 ko? 17 ne? 17 ga watan Agus, shekara ta 2024. Mun haɗu ne kamar yadda muka saba karatun littafin مختصر سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وسيرة أصحابه العشرة رضي الله عنه, wanda muka saba gabatarwa a kowane ranar Asabar a wannan masallaci na Biyu Garga da ke nan a kan titin Damaturu cikin garin Biu a jihar Borno, Najeriya. Yau muna darasi na 14. Darasin da muka yi a baya shine mun yi magana akan ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har muka zo wajen da aka yi magana akan baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gwaggwanninsa, wanda a ciki shi Alhafiz Abdulghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ya ambata cikin littafin da ya kawo, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da bafanni maza guda 11, inda kuma ya kawo mata a cikin babbannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma guda bakwai, guda shida afuwa. Yau kuma cikin yardan Ubangiji za mu tashi zikiru azwajihi alaihi wa alaihinna salatu wassalam. Babin da zai yi magana akan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babin da zai ambato matan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yace zikr azwaji, Allah ya kara musu yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sauran mutane, ko kuma in ce annabawa, suna yin aure, shi ma ya yi aure, suna haifuwa, shi ma ya haifi 'ya'ya. Kamar yadda Allah ya kawo labarin Annabi Zakariya cewa yana da mata, kuma har matan mata shekara da yawa ba ta samu haifuwa ba, har ta kai shekara da ake cewa ta zama outdated, wanda kenan mahaifan ba zai iya haihuwa ba a kimance. Amma duk da haka da ya zo wa Zakariya inna da rabbahu rabbi la tadarni farda wa anta khairul warithin, sai Allah ya bashi Yahaya ko. Sannan Allah ya kawo mana labarin Annabi Lut. Annabi Lut shi ma yana da ‘ya'ya, yana da mata. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan abubuwa Allah yana turo shi ne kwatankwacin yadda annabawan da suka zo bayan shi suka zo kamun shi, su ma abun ya faru da su. Su ma suna da dangi, kamar yadda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai suke ce mishi, in ba dan danginka ba, in ba dan ƙarfin dangantaka da take da shi na da za mu yi maka abin da za mu yi maka. To shi ma cikin annabawa akwai wanda Annabi Salih, Annabi Nuhu, annabi dukkan sauran annabawa zaka ga sun fuskanci irin wannan barazana na cewa walaula rabbuka larajamnaka, in ba dan mutanen da ke tare da kai da Da danginka ba, wallahi da mun jefe ka, da mun maka barna, mun yi maka kaca-kaca. Sallallahu alaihi wasallam ya yi aure kamar yadda sauran jama'a suke yin aure. Na farko daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, a jerin da shi Alhafiz Abdulghani ya kawo, ya ce awwalu man tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Khadija, Khadija bint Khuwailid. Yace farkon mace da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aure ita ce Nana Khadija. Ita Nana Khadija bint Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay bin Kilab. Wannan shine asali abin da ake nufi da Khadija. Larabawa sukan sa sunan idan aka haifi mutum a watannin da a bisa ka'ida bai kai haihuwa ba. Kamar yadda muke cewa nan sai a ce bakwanni ko? To wannan shine kamar Khadij, asalin Khadija in aka haifi mace wacce take shekarun watannin bai kai na haihuwa ba, kamar wata 7 ko ƙasa da haka, sai a sa mata Khadija. Idan namiji ne kuma sai a ce Khadij. Ma'ana abinda ake nufi shine bai gama cika ba, an samu tawaya a cikin yadda yake asali. To shine abinda asali ake kiran Khadija da shi. To sunanta Khadija. Tazawwajaha wa huwa ibnu 25 sana. Annabi ya aure ta yana da shekara 25. Ita kuma tana da nawa? Tana da shekara 40 ya aure ta. Kuma kamin shi ta taɓa yin aure, ma'ana ba zawara ke. Annabi ya aure ta kamun annabta, amma ta yi playing role ɗin da ko 'yar shekara 8, shekara 10 ko shekara 18, iya abin da za ta iya yi kenan. Kuma wato akwai hikima a cikin da Allah ya tsara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara auren shi da Nana Khadija. Nana Khadija ne abin da ya sa ta nemi auren Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ta ga kwarara ne na albarka ta tare da shi sosai. Saboda tana da wani yaron da yake mata kasuwanci. Asalin mijinta, babban mijinta na farko, ɗan kasuwa ne sosai, yana sayar da kaya, yana harka sosai, kuma mai kuɗi ne. To da ya rasu sai ya bar mata dukiya. To ita kuma sai ta sa ana yin kasuwanci da wannan dukiya ɗin. A cikin harkar kasuwancin ana yi, akwai ɗan gidanta mai yi masa kasuwanci, ana ce da shi Maisara. Maisara suka zo wata ran kasuwancin ya bunƙasa da ya fi ƙarfin shi kaɗai ya yi controlling na harkokin. Shi ne sai aka ce to lalle a nemi wani wanda zai riƙa taimaka masa. To a lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan yayi kiwo dan saboda ya nemi abin da zai ci. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi zaman banza ba. Sai aka zo aka kawo shi, aka ce to za ku yi kasuwanci da Maisara, za ku na zuwa. In ce ba matsala, aka ɗauke shi. To Maisara ya ga abubuwan mamaki tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar girgije yana zuwa ya masa inuwa ana rana, abubuwa da yawa. Kuma ita na Khadija daga ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki, lokacin ba a fara masa wahayin annabta ba, lokacin ba a masa abin nan ba, sai ta ga kasuwancin, ta ga riban da ake ci ya ma wuce kan lissafi, riba sosai ake ci. Ta ciki wannan wani irin mutum ne? Sai take gaya wa kawarta, ta ce inda wannan mutumin zai yadda da ni zan aure shi. Kuma a lokacin babu wani babban mutum a garin Makka wanda bai nemi aurenta ba. Manyan masu kuɗi sosai wanda ake jin su sun zo sun neme ta, ta ce ba ta so. Har Abu Jahal ya zo ya neme ta, ya aure ta. Manyan mutane masu kuɗi a cikin Qurayshawa sun zo sun nemi aurenta, ta ce ina, bai yi ba. To ka san kana da rabo dama haka al'amari shi ko yana zaman zaman shi, sai kawar na Khadija ta zo ta same shi, ta ce ya Muhammad, saboda lokacin da Muhammad aka san shi sallallahu alaihi wasallam, yanzu an ce za a baka mace ka yi aure, za ka yi? Sai ce kowa zai aure ni, ni da ban da wani abu.
Farkon abun haka ne, amma insha Allah gaba sai ka ga buɗi Allah ya kawo. Yace to ni kamar ni wa zai ban yar shi, wa zai ma yadda in aure yar shi, saboda ba wani abu da ke da shi ba, gashi dai rayuwar ana turawa dai ba wani abu kirki. Sai ta ce a ai wacce nake son ka aura, wacce take son ka ɗin, wanda misali da nake baka shi idan wanda tana da kuɗi ta zo za ta aure ka, za ka yadda? Ka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi sauƙin hali. Duk abin da aka tallatawa cikin abubuwan da aka sa Annabi aka ce ka yi kaza, baya kin abu, sai dai yin abun babu kyau. In an ce ka yi kawai yi yake. Sai ce me zai hana? In dai a abba zan aure ta mana. Sai ta ce to dama uwar ɗakin ka ce na Khadija take son ta aure ka, ka aure ta. Sai ce ya yarda, je a gaya mata ya yarda. Aka je aka gaya mata. Wato kaga shi da yake shi matashi ba komai yake da shi ba. Ya zo ya samu Abu Talib, ya ce masa ga abin da yake tafiya. Ya ce a to sai mu shirya ne. Aka shirya. Abu Talib shi ya biya sadaki, sai dai biya dinari 300. Suka je ya nema aka bayar, aka ɗaura aure. Tunana Khadija sai ta ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gudumawa sosai da dukiyarta. Kuɗinta ya zama kamar nashi. Duk wani abun da zai tada wa Annabi hankali sai ta je ta kwantar da abu. Yana daga cikin babban abun da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ɗaga darajar na Khadija shine lokacin da aka fara yi masa wahayi. Ranar 20 ga wata na Ramadan yana zaune a cikin kogon Hira wanda dama ya saba zuwa. Malamai suka ce wannan rana dama su akan addinin Annabi Ibrahim ana keɓancewa ne a samu wani wuri, kamar yadda mu yanzu lokacin da musulunci ya zo kuma sai ya dawo ya zama itikafi. To su a wancan lokacin shine itikafin su, sai ka samu wuri ka keɓe kai ta ibada. To sai mala'ika Jibril ya sauko ya mammatse shi, ya riƙa ya ga abubuwan da bai taɓa gani ba sosai. Da ya koma gida yana mata bayani a tsorace hankali shi. To saboda irin ƙarfin kwakwalwar da na Khadija ta yi amfani da wasu dabaru sai ta fahimci abin da yake faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba, wasa yake mata ko kuma sai ta gane abin fa da gaske ne. Sai kuma ta yi amfani da wani kwakwalwanta. Kun san shi mara lafiya kullum idan mara lafiya bai da lafiya, in ka gaya masa ai jikin naka da sauƙi, zaka ji ya ji daɗi. In ka gaya masa magana mai daɗi, ai irin wannan cutan, irin wannan ciwon da yake damun ka, wane ma ya masa kuma kwana biyu ko yayi asibiti ya. Misali, ko kuma wannan ai ba wani abun nan ba ne. Ibn Qayyim al-Jawzi ya ce idkhalu surur fi qulubil marda sababun lishifa. Yace shigar da fara'a a zuciyar mara lafiya, ya ce wani sababi ne babba na samun sauƙi. Sai ta yi amfani da wannan hikima da ta ga Annabi a lokacin yake tsorace, ta ce kalla kalla ma yukhzika Allahu abada. Ta ce wallahi a'a, babu ba abin da ba Allah ba zai bari ka tozarta ba, ba za ka cutu ba. Innaka latasilu rahim, kana sada zumunci, ko wa tahmilul kal, kana ɗaukar nauyin mutane wanda bai da ƙarfi kana taimaka masa. Nawa? Biyu ko? Na uku sai ta ce wa tukrimu wa tuqri'u dhayf, idan bako ya zo ka san shi ko baka san shi ba, za ka girmama shi, ka mishi duk abin da yake tunanin ma ba zai iya samuwa ba, duk da za ka yi mishi. Sannan mai rauni kana taimaka mishi, wanda ya zo yana nema, masu nema su zo su roka a wurinka, ka ba su, kana ba su, ba ka buya musu. Sannan kuma wanda yake wato ido ala nawa'ibil haqq, wanda yake da damuwa, wanda yake da gaskiya, kana tsaya masa har sai hakkin shi ya fito. Ta ce wallahi duk wanda yake da irin wannan abu ba abin da zai same shi, sihiri ne ko aljanu ko me, ba abin da zai same shi, ka kwantar da hankali. Sai ta fuskanci Annabi ya samu ɗan control. Sai ta ce na gaba, sai ta ce to bari ma in kai ka wajen baffana, shi yana bayar da magani.
Sai ya maka magani, sai ka warke. Wannan duk ba abin damuwa ba ne. Wayannan abubuwan fa shine abin da Nana Khadija take, wannan kuma shine abin da mata suka kasa fahimtar yadda za su yi controlling mijinsu. Wata mace in ta furta wa mijinta magana, wallahi Allah, in ta sake mishi magana, wallahi sai alhali inda za ta yi amfani da kwakwalwanta da tunaninta da furci da take da shi, wallahi ko da mijin nan mara kuɗi ne ko talaka ne, sai ta samu kwanciyar hankali, shi ma ya samu kwanciyar hankali. Amma ku duba fa na Khadija, ita ta girmi annabi, amma ku ga in annabi ya shigo gida ba, duk abin da take hankalinta yana barin akan abin da take ya dawo kan shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ruwa za a baka, sanda zuwa, yaya aiki, ya gajiya, yaya kaza, a ɗauka kaza a baka, a yi maka kaza a yi. Amma yanzu mata sai ka ga mutum zai shigo gida kamar mai shigo ba, wallahi ba ruwansu, which is very bad. Ta zo tana ka ji wani magana da za ta sake wa mijinta, za ka ce a tasha ake wannan magana. Wanda kuma da za ta yi haƙuri, wallahi da yawa daga cikin wasu da ake musu kishiya akan rashin haƙurinsu ne da irin sarrafa miji da ba su iya yi ba. Idan mace tana da dabara, wallahi ba abin da za ta nema, ko jirgin sama take nema a wajen mijinta sai ya saya, ko bai da kuɗi. Saboda me? Kalma ne da sakin fuska da kuma nuna masa cewa yana da kima, yana da daraja. Amma ki nuna masa shi ba kowa ba, in ko kai yayi magana ma a gasa mishi magana. Allah kiyaye. Nana Khadija ta musu fintinkau. Inda za su dawo su karanta tarihin Nana Khadija, za su koyi yadda ake riƙe miji, yadda ake kulawa da shi, yadda ake zama da shi, da sauransu mutane da yawa. Wanda suka riƙe su sun riƙe da yawa. Dan mun taba zuwa za mu nemi abu a wajen wani, aka ce ai me shi ba a gane kan shi, bai da alkibla. Kar ku ma fara zuwa, saboda kuna zuwa ba za ku taɓa fahimtar shi ba. Sai muka yi tawakkufi, muka ce ya za a yi? Wani ya ce a ai ku je wajen matan shi, ku gaya wa matan shi, in dai ta ce muku zai yi, to wallahi an gama. Wallahi muka je aka ce gashi gashi, aka samu na kusa da ita, aka yi mata magana. Ana zuwa gaban ta ce a wannan mai sauƙi ne, an gama, ku kwantar da hankali, gobe ku zo ku ji ansa. A bakin shi ba za a ji ansa. Wallahi da ya dawo, ita ta san yadda ta sarrafa shi, ta gaya mishi gashi gashi, ta sarrafa shi da kyau. Muna zuwa ya ce a ai an gama, shi kenan. Allah ji rai Professor Wakawa, shi cewa matan shi yake radiyallahu anha. Radiyallahu anha, duk abin da ta faɗa shi ne abin da za yi, saboda irin yadda take kulawa da shi, saboda yadda take shirya shi. Idan ya shigo gida, za a shirya masa kayan da zai fita da shi gobe. Diresin nashin ka gani daban, to ka san tana nan ne. Kulawa na gaske take bashi. To duk abin da zai yi kuma sai ya yi shawara da kaya. In zai sayi kaya, sai ya ce mata wani kala zai saya, sai ta ce kala kaza za a saya. To mu ma laifin maza akwai wani da ke riƙe mace bai, wani sarrafawa ne ba a yi mai kyau, wani yana riƙe abun da ƙarfi sosai. Wani za ka ga wallahi sun yi shekara 30, 40 ba sa wasa da matan shi. Kullum a mustabon ake tafiya. In aka ce me za a dafa, ya ce a dafa kaza, sai ya ɗauke kan shi. Ina ku yi wasa, a zauna a yi hira, a yi raha, saboda ka ji cewa kewa ya soka, kuma ita ma ka soke mata kewanta. Allah ka dace da mu. To haka na Khadija ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kula da shi. Kula wanda ya kai ga bayan rasuwanta ma, in ya gama kawayenta suna wucewa, sai ba su attention mai ƙarfi sosai. Sallallahu alaihi wasallam. To ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da aka turo shi da annabta. Kuma Nana Khadija ita ce uwar ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam dukka banda mutum ɗaya. Mata na biyu, Sauda bintu Zam'a. Ita Sauda bintu Zam'a bin Qais, haka ne ko? Bin Qais bin Abd Shams bin Abdi Bin Nasr bin Malik bin Hisl bin Amir bin Lu' ba'da Khadija bi Makka qabla al-hijra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan rasuwar Nana Khadija. Wa kanat qablahu inda Sufran bin Amr. Matan shi na biyu ma kenan bazawara ce ko? Kamun ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, tana auren Sufran bin Amr. Akhi Suhail bin Amr, dan uwan Suhail bin Amr. Wa kabirat indahu, ta girma ta yi shekaru da yawa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa arada talaquha, Annabi yayi niyyar ya sauke mata saboda shekarunta. Fa wahabat yawma hali Aisha, sai ta yi kyautan kwanakinta, ta ce ita ba ta buƙatar sai ya kwana a wurinta, abin da take so a tashe ta ranar kiyama tana cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya daina ma zuwa ɗakinta, idan ranar ta ya zo a bawa Nana Aisha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fa amsakaha, sai ya fasa sakinta. Ita kuma ya aure su ne kusan lokaci ɗaya, kuma haka ne yake zaune. Bayan rasuwa, ‘yar uwar shi ta zo ta same shi wacce aka binne nasu, ta ce, "Ya Rasulullah, haka za ka yi ta zama yanzu, ba za ka ƙara aure ba?" Sai ce, "A to ni yanzu gashi ne yadda rayuwa ya koma, ga yanayi da sauransu, na Khadija ta rasu, tashin hankalinta bai ƙare ba, ya za a yi ƙara aure?" Sai ta ce, "Ai akwai ‘yan mata guda biyu ina maka, in kana son aure ka aure ɗaya daga cikinsu." Sai ce, "Waye?" Ta ce, "Akwai bazawara, akwai budurwa." Ce, "Wanne?" Sai ce, "Ai wace ce bazawara?" Ya tambaye ta. Sai ta ce, "Ai akwai Sauda bintu Zam'a, akwai kuma Nana Aisha." Sai ce, "To ki je ki gaya musu dukkan zan aure su." To dukkan lokaci ɗaya ya aure su, amma sai ba a tare da Nana Aisha ba, sai aka fara tarewa da ita Zam'a sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo, ya ce a je a ambata masa. Aka je aka ambata masa, labari ya zo wajen Sayyidina Abubakar, gashi gashi gashi, za mu zo mu magana akan nata. Wa tazawwaja Aisha wa tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq bi Makkah. Annabi ya aure na Aisha a garin Makka qabla al-hijra, kamun ay hijira, bi sanataini, da shekara 2. Wa qila bi thalathi sinin, wasu malamai suka ce a'a, da shekara 3. Wa hiya bintu sitti sinin, tana shekara nawa? 6. Wa qila saba, wasu kuma suka ce shekara 7. Wal awwalu asah, amma zance mafi inganci shine nawa? 6. Wa bana biha ba'da al-hijra bil Madina, Annabi ya tare da ita bayan da aka yi hijira, kamin hijira da shekara 2 ya tare da ita, kuma sai bayan da aka yi hijira zuwa garin Madina. Wa hiya bintu tis'i sinin, tana shekara 9. Ala ra'si sab'ati ashhurin, tana 9 da wata 7. Wa qila ala ra'si 18, wasu suka ce a'a, shekara wata 19 ne. Wa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam wa hiya 18. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya tana da shekara 19. Wa tuwfiyat fil Madina, amma bata aihu ba, wasu aihu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tuwfiyat fil Madina, ta rasu a garin Madina. Wa dufinat fil Baqi, an binne ta a makabartar Baqi. Aw sabbi dalika, ta yi wasiyar cewa a yi mata a binne ta a wannan wuri. Sanata 58 wa qila sanata 57, wal awwalu asah. Wa salla alaiha Abu Huraira. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, shine yayi mata sallar janaza. Wa lam yatazawwaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikran ghaira. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri bikir, shine budurwa. Duk cikin matayen shi da za mu ambata babu budurwa a ciki, ita kaɗai ce budurwa. Bayan ita bayi da wata budurwa. Duk sauran da yi aure, saboda auren Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin auren namu ba ne, ba irin aure ne wanda yake akan wasu dalilai kuma na da'awa, na yada addini, kuma yana alaka da abin da Allah ya daura shi akan yake. Wa kuniyat Ummu Abdullah, an mata alkunya da cewa ana gaya mata Ummu Abdullah.
Wa ruwiya annaha asqatat min an-nabi sallallahu alaihi wasallam saqtan wa lam yathbut. An rawaito cewa wai ta yi bari da Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, amma zancen bai tabbata ba na cewa ta yi bari. Sai na huɗu, tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hafsa bint Umar bin Khattab radiyallahu anhuma. Kanat wa kanat qabla inda Khunais bin Hudafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure waye? Hafsa bint Umar. Hafsa ‘yar gidan Umar bin Khattab, Allah ya ƙara musu yadda. Kamun Annabi ya aure ta, tana auren sahabi Khunais bin Huzafa. Sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, Allah ya ƙara masa yadda. Wa kana min ashabi Rasulillah, yana cikin sahabban manzon Allah. Wa tuwfiya bil Madina, ya rasu a garin Madina. Wa qad shahida Badaran, kuma ya halarci yaƙin Badar. Wa yura anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qallaqa. Wasu malamai suka ce suna ganin Annabi ya taɓa sakinta. Fa atahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya zo masa, fa qala, ya ce da shi: inna Allaha ya'muruka an turaji'a Hafsa. Allah yana umurtanka ka dawo da Nana Hafsa, wanda ka sake ta ka dawo da ita, a rusa wannan saki din. Fa innaha sawwamatu, saboda ita mai yawan yin azumi ne, qawwamatun, kuma mai yawan tsayuwar dare ne. Wa innaha zawjatuka fil janna, kuma ita fa ma tana cikin matayenka a gidan aljanna. Warawa Uqba bin Amir al-Juhani qala: طلق رسول الله صلى الله عليه وسلم حفصة بنت عمر. Uqba bin Amir al-Juhani radiyallahu anhu ya ce: طلق رسول الله صلى الله عليه وسلم حفصة. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya saki matarsa da ake ci da ita Hafsa, ‘yar Umar bin Khattab. Fa balaga Umar, labari ya je wa Umar cewa ‘yarka da take gida Annabi sallallahu alaihi wasallam an sake ta. Fa hata ala ra'sihi turab. Sayyidina Umar ya ji zafin wannan magana, sai ya ɗibi kasa ya buzuzu ta kan shi. Yana zubawa yana cewa: ya ma ya'ba Allahu bi Umar wa ibnatihi. Me Allah zai yi da Umar? Ai shi kenan Umar ya tabe kenan. To me Allah zai yi da kai an saki yarka? Yana faɗin haka. Ba'da hada, bayan faruwan haka, fa nazala Jibril, nan take sai mala'ika Jibril ya suko washe gari, wa qala, sai ya gaya wa Annabi: inna Allah ya'muruka an turaji Hafsa rahmatan li Umar. Allah yana umurtanka ka dawo da Hafsa saboda rahama ga Sayyidina Umar. Saboda Umar ya shiga wani hali da kasakiyar shi. Haka kenan magana guda biyu aka samu. Na farko ya ce yana sakanta, kamun ma labari ya fita sai mala'ika ya suko ya ce masa ya mai da ita. Akan dalilin me? Sawwama qawwama. Wajen ibada babu kamar Hafsa. Kuma Hafsa lokacin da mijinta ya rasu, Sayyidina Umar ya bi Aliyu bin Abi Talib ya aure ta. Amma bai ce komai ba. Ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ya aure ta, shi ma bai ce komai. Ashe duk lokacin sun ji labarin Annabi ya ce yana son ya zo ya aure ta. Sai bayan da Annabi ya aure ta suka zo suka ba shi haƙuri, suka ce: wallahi ba mu yi munki ba ne, amma mun ji Annabi ya ambata ne, ba mu so kuma mun fitta sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa muka yi muka shi. To zancen da yake ya fi tabbata a nan shine lokacin da ya sake ta, nan take sai mala'ika Jibril ya soko ya ce masa ya dawo da ita, saboda ita sawwama qawwama, saboda ita tana yin azumi sosai kuma tana tsayuwan dare sosai. Ko bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ba ta zuwa ko ina, tana zaune sai ibada take yi Hafsa. Tuwfiyar sanata 27, ta rasu a shekara ta 27, wa qila sanata 80, wasu suka ce a shekara ta 27 ne, 28 ne. Ama Afiriqiyya, a wani shekara da ake cewa da aka buɗe wani gari da ake cewa Afiriqiyya. Afiriqiyya shine wani kasa ne, wani kasa ne da yake tsakanin Misar da kuma Morocco, Tunisia. Kusan Tunisia a zamanin Sahabi Usman bin Affan aka buɗe wannan garin. To a wannan shekaran ta rasu, bayan an zo an yi yaki an kwaci garin, ya dawo garin musulunci. A wannan shekaran ta rasu. Shi ne ake kiran shi a da ana cewa Afiriqiya, shi ne Tunisia kenan. Wa tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nawa? Na biyar ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, yar Abu Sufyan. Kun ga yadda abun ya faru ko? Mun karanta yadda Abu Sufyan yake tafiya garuruwa yana cewa kar a yi yadda a yi imani da annabi. Amma ya zama cikin sirkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da zaka yi, kai da gaske. Abu Sufyan a lokacin da ake abun kafircin ma da gaske yake yi, a gaba yake. Hikiman yin abu da gaske shine zaka tabbatar in akwai gaskiya a ciki zaka gane, in akwai kwana a ciki zaka yi saurin gane. Kuma shine abin da ya taimaki Sayyidina Umar. Umar sun zo sun gane tafiyan nan bari ba kawai a je a yi maja da Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafi lafiya, kawai a je a samu aljanna. Wasmuha Ramla, sunanta ana ce da ita Ramla bintu Sakhar bin Harb bin Umayya bin Abd Shams bin Abd Manaf. Hajarat ma'a zawjiha Abdullah bin Jahsh. Kaga ita ma kenan bazawara ce. Ta yi hijira tare da mijinta daga Makka zuwa Madina, Abdullah bin Jahsh, ila ardil Habasha, zuwa ƙasar Habasha, lokacin da aka tura su Ja'far suka je, lokacin matsaloli yayi yawa a garin Makka, ana kashe sahabbai. Annabi ya ce akwai wani sarki a garin Habasha, shine Ethiopia ko, ku je ku zauna a wurin shi saboda mutumin kirki. To tare da ita aka tafi. Wa atamma Allahu laha bil Islam, a can Allah ya tabbatar da ita, da ita da mijinta suka karɓi musulunci. Wa tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa hiya bi ardil Habasha. Annabi ya aure ta tana garin Habasha. Wa asdaqaha anhu an-Najashi, Najashi sarkin Habasha shi ya bayar da sadakinta bi 400 dinar, da dinari 4,000. Wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Amr bin Umayya ad-Damari ila ardil Habasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Amr bin Umayya zuwa kasan Habasha. Shine Amr bin Umayya shine wanda ya kai wasiƙan Najashi, wanda Najashi ya karɓi wasiƙa ya girmama ya kaza da sauransu, wanda duk da cewa wasu malamai suka ce ba wancan Najashin ba, amma dai magana haka. Waliya nikahuha Uthman bin Affan. Uthman bin Affan shi ya zama waliyinta. Wa qila Khalid bin Sa'id bin al-As, wasu malamai suka ce kuma a'a, Khalid ne bin Sa'id bin al-As. Wa tuwfiyat sanata 44, a shekara ta 44 ta rasu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama. Annabi ya aure mata Ummu Salama, na shida kenan. Wasmuha, in muka je ƙarshe za mu ji dalili ko huɗu ake yi ko shi ya wuce. To za mu ji dalilin da ya sa me ya faru Annabi ya wuce huɗu kamar yadda mu ba mu wuce huɗu, duk da cewa shi Annabi yana da khususiyyan shi na annabta. Kuma in kuka lura da auren da yake, duk ba auren ba bazawara ba, ba budurwa a ciki ba, aure ne na neman nasara da kuma neman tara jama'a da kuma isar da saƙon musulunci. Ummu Salama kuma yanayi idan an tafi yaƙi an kashe wannan, an kashe wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoran tafiya, dole sai ya ɗauki nauyin su. Kun ga Ummu Salama sunanta Hindu, Hindu bint Abi Umayya bin Al-Mughira bin Abdullah bin Umar bin Makhzum bin Yaqda bin Murra bin Ka'ab bin Lu' bin Ghalib. Wa kanat qablahu inda Abi Salama. Sunan mijinta kamun Annabi Abu Salama. Asalin sunan shi Abdullah bin Abdul Asad bin Hilal bin Abdullah bin Umar bin Makhzum. To ita asali wannan shine mijinta. Bayan da abin nan Abu Salama ya rasu, sai ta shiga wani tashin hankali, tana gani ya za a yi ta ƙara samun miji irin Abu Salama saboda zaman lafiya da jin daɗin shi da take. Aka ce mata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa.
Wa akhlif li khairan minha. Wannan addu'a, in mutum musiba ya same shi, in dai wannan addu'a, sai Allah ya canza mishi abinda ya rasa da abin da ya fi abin da ya rasa. Ta faɗi wannan kalma, ta yi zamanta. Bayan ta gama iddanta, sai ga Annabi ya zo yana aure. Kaga Allah ya canza mata da wanda ya fi shi. Ko wa tuwfiya sanata 62, dufinat bil Baqi'a bil Madina. Ita ma an binne ta ina? Baqi. Wa hiya akhiru azwajin nabiy sallallahu alaihi wa sallam wafati. Ita ce wacce ta rasu na ƙarshe a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa qila inna Maimuna, wasu suka ce a'a, Maimuna ce ita ce ta ƙarshe. Na bakwai, wa tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Zainab bint Jahsh. Annabi ya aure mata ana ce da ita Zainab bint Jahsh bin Ri'ab bin Ya'mar bin Sabra bin Murra bin Kabir bin Ghanam bin Dawud bin Dudan bin Asad bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Wa hiya bintu ammatihi Umayma bintu Abdul Muttalib. A cikin wanda muka irga cikin gwaggwannin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Umayma. To ita Umayma ita ce maman Zainab bint Jahsh. Ita kuma tana goggo ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Goggon shi ce, mana yar uwar mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan auren dangi aka ko shi musulunci bai hana auren dangi ba, sai dai idan dangin da aka keɓance aka ce kada a yi aure. Amma duk da cewa akwai abin da likita, abin da ilimi na likitanci ke nunawa akan auren dangantaka, saboda akwai wani ciwo da zaka ga na dangi ne, in dai kana cikin dangin to wannan ciwon naku gado ake. To in ya zama both side, da macen da namijin suna da wannan, kenan ƴaƴan za su sha wahala. In an samu irin wannan to daban ne, an samu wani abu. Amma an ba haka ba za a yi, kuma an yi an zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai baban Usman abin nan Ali bin Abi Talib baffan shi ne, shi ya biya masa sadakin sa ko, amma Annabi ya aurar masa ƴar shi Fatima. Kun gane? Kun ga kusancin dangantaka, amma an zauna lafiya ba matsala. Wa hiya bintu ammati Umayma bintu Abdul Muttalib, wa kanat qablahu inda maulahu Zaid bin Haritha. Lokacin kamun Annabi ya aure ta kuma tana tare da Zaid bin Haritha. Kun ga Zaid bin Haritha nan, an yi zamanin da ake kiran shi ma wai Zaid bin Abdullah, Zaid bin Muhammad. Ko asali Zaid din, abin da ya faru shine ya kai ziyara ne gidan ƴar uwar maman shi a garinsu. To garin kuma sai ya zama suna da yaki da makwabtansu. A lokacin da ya je kuma za a fara yaƙin ne, sai ta ritsa da shi. To da aka gama yaki sai aka neme shi aka rasa. Kawai sai aka zo aka ji labari ya zama bawa a cikin garin Madina, a cikin garin Makka, na bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai mutanen suka zo, kun san an kawo shi a matsayin bawa ne, sai na Khadija ta saye shi, sai ta ce ka riƙe wa Annabi hidima. Sai aka zo ana bincike, sai aka ce ai wannan Zaidu ɗin nan yana gidan Annabi, ai khadimi shi ne, amma ya samu mutumin kirki. Sai aka je aka kira iyayen shi, aka ce to, suka je suka samu Annabi, dama wannan ɗanmu ne, gashi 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 yadda aka yi, to muna son mu koma da shi. Annabi ya ce ba matsala, ku tafi da shi. Sai ce a wallahi shi ba zai tafi ba, bai ga wani a duniya wanda zai zauna da shi kamar yadda yake zaune da Annabi. Suka ce iyayenka ga su, ba ka iya cewa wallahi bi haƙuri, ni ban ki ba, amma ni ba zan iya rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi ya masa dalili kuma ya tsaya masa, aka bashi auren Zainab. Ko shi ya bashi, ya tsaya aka bashi auren. To amma sai aka samu matsala, har Allah ya hakaito labarin yana cewa in ya zo wajen shi sai ce yana gaya masa kai haƙuri, ittaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Yana masa nasiha ya riƙe matan shi. Duk da haka dai zaman bai zo yayi ba. Falamma qada, ko lokacin da Zaidu ya sake ta, min ha wataran zawwajnaka, sai Allah ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma bai je ne mai auren ba, an daura aurenta a sama. Aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a hikima anan kuma shine a lokacin can suna da wani abu, in dai ɗanka ne in ya saki mace wai ba za ka aura ba, kamar al'ada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake son ya rusa wannan al'ada, shine sai yi masa wannan umarnin cewa an gama ɗaura auren a sama, shi ke nan ya je ɗauki matan shi. Kuma kun san waye je faɗan auren? Shi Zaidu ɗin shi ya je gaya mata. Bayan da ya sake ta ta gama inda, annabi ya je gaya masa cewa ga abin da yake faruwa, ka je ka gaya mata. Wannan ba a ɗaura auren ba. An ci ya fara neman kenan, sai ci Zaidu, ka je ka gaya wa Zainab ina son ta, zan aure ta. In ji wani irin zama a sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da ya shiga gidanta, yana shiga gidan sai ya ganta, sai irin ya ɗan ji kunyanta haka da, sai ya juya bayan shi, yana ya bata baya, sai ce, ni kan Zainab, albishirin, ai wani irin gamdakatar Allah ya miki, wani irin zaɓi, babban kamo kika yi. Ta ce menene? Ce ai annabi ne zo ki in gaya miki yana son ki zai aure ki. Sai ta ce ni ba zan ce komai ba sai na yi istihara. Sai ta kama sallah, tana idar da sallah raka'a biyun nan, sai aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi cewa an aura maka ita, a sama aka daura aure. Shi yasa ita in ta zo ta zauna da mata annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce a ku fa iyayenku suka aurar da ku, ni ba a sama aka daura aure na, mala'iku. Kun san shi ma gidan annabi ka karanta akwai fitina sosai da aka yi ta fama da shi. Fitina sosai, wannan ya fita, wancan ya tashi, haka wata ran sai da suka yi kwamba, aka ce to ya za a ce wannan yarinya yar karamana na Aisha ta fitine mu. Annabi yana nuna mata so yayi yawa. Suka taru suka yi mitin, babu ita a ciki. Ita wannan Ummu Salama ita ta ce ita za ta gaya wa annabi. Kusan mata akwai rigima, amma sai ka san yadda za ka yi mu'amala da su. In ka san yadda za ka yi kuma suna da daɗin zama, ba matsala. Suka zo aka ce to waye zai gaya wa annabi maganar nan? Ta ce Ummu Salama ta ce ni zan yi jur'a a gaya masa. Yana shigowa ta ce ya Rasulullah, mu kan ba mata yanka ba ne, ya kake fifita wannan? Har ya kai idan za a yi, in ana kawo annabi kyauta ko wani gaisuwa wani, ana duba wannan lokacin da yake ɗakin Nana Aisha. Ana gaya masa sai banza da magana, bai ɗauka komai ba. Su kuma da yake Allah ne a ransu sai suka watsar, su kuma suka ce tunda yanzu dai a wannan gaban na Aisha ta mana bincika, mun bar mata, bari mu koma wani gefe, kowa ta kama position nata. Haka suka yi, kuma haka yi competition ya kamata. Kun ga annabi bai kula da su ba. Haka wata ran ana zaune a ciki akwai Juwairiya, aka zo suka ce suka yi mata gori, suka ce aiki iyayenki Yahudawa ne. Suka ce Yahudawa kafirai kaza kaza, suka gama zaginta. Ta kama kuka, ta fara kuka har sai lokacin da annabi ya shigo gida ya ganta tana kuka. Me ya faru? Ta ai ga sunan wannan su suka zage ni, suka ce mun kaza kaza kaza. Sai annabi ya ce to ki kwantar da hankali, aikin fi su, ke fa mahaifinki dan uwan annabi Haruna ne na annabi Musa, ai ke ma kin fi su anan. Sai kalli asalin wanda ta kawo fitinan kuma Zainab yar Umar bin Khattab, sai ce ki ji tsoron Allah. Shikenan an kashe magana. To kaga wannan hikima ne na solving problem. Allah ka dace. Zainab bint Jahsh ko ina muke? Eh, wa sahha annaha kanat taqula li azwajihi, ko ya inganta, an samu hadisi ingantacce a cikin Bukhari cewa Anas ya rawaito hadisi tana gaya wa mata ya annabi cewa ku fa Allah ne ya aurar da ku, iyayenku ne ya aurar suka aurar da ku, ni kuma Allah ne ya aurar da ni daga sama. Wannan falalanta kenan. Wa tuwfiyat bil Madina, ta rasu a garin Madina sanata 20, wa dufinat bil Baqi, an binne ta a makabartan Baqi. Wa tazawwaja rasul na nawa? Takwas ko? Wa tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Zainab bint Khuzaimah bin Harith bin Abdullah bin Amr bin Abd Manaf bin Hilal bin Amir bin Sa'sa'a bin Muawiya, wa kanat tusamma Ummul Masakin. Ta kasance ana cewa uwar miskini ko li kathrati it'amiha al masakin, saboda yadda take ciyar da miskinai kawai haka kawai za ta fidda abinci a je a ciyar da su, tana ciyarwa sosai. Wa kana tahta Abdullah bin Jahsh, kamun ta aure Annabi sallallahu alaihi wa sallam sunan mijinta Abdullah bin Jahsh bin Abdul Latif bin al-Harith, wal awwal asah.
Wa tazawwajaha sanata 3 min al-hijra wa lam talbith indahu illa yasir shahrayn aw thalatha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan aure ta basu zauna basu jima ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu wata 2 ko wata 3. Na tara, tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Juwairiya bint al-Harith bin Abi Dirar bin Habib bin A'id bin Malik bin Mustaliq al-Khuzaiya, subiyat fi ghazwati Banu Mustaliq. Ita ma'anar subiyat shine wanda take an lokacin da aka yi yaƙin Banu Mustaliq, mun karanta mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, yana cikin yakukuwan da aka ce Annabi ya je da kansa. To da aka zo aka kwashi fursunonin yaƙi, ita tana ci. An samu wani sahabi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin fursunonin yaƙi da aka kama a wannan yaƙi abin guda ɗaya mana. Sai ya ce ka je ka ɗauki ɗaya a cikinsu. Yana zuwa sai ya ɗauki ita wannan Juwairiya bint al-Harith. Da ya kawo, sai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suka ce, ya Rasulullah, wannan ta fi dacewa da kai. Sai ce to ka je ka ɗauko. Asalin ita kuyanga ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya yanta ta ya aure ta. An gane magana? Shi yasa aka ce subiyat fi ghazwati Bani Mustaliq فوقعت في سهم ثابت بن قيس بن شماس فكتبها، فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم كتابتها وتزوجها في 6 من الهجرة. Asali maganan da malam ya kawo a nan kuma ya ce da aka zo da ita a cikin fursunonin yaƙi, sai ta fada a ƙarƙashin Thabit bin Qais bin Shammas. Fakatabaha, sai ya rubuta mata, ma'ana ya ba ta cewa to in kika kawo abu, kika yi abu kaza da kaza, kin yantu. Faqada Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya abin da aka bayar na condition. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya, wa tazawwajaha, sai ya aure ta a shekara na nawa? 6 na hijira. Wa tuwfiyat fi Rabi'in al-awwal sanata 56. Na goma, tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Safiya bint Huyay bin Akhtab bin Abi Yahya bin Ka'ab bin Khazraj an-Nadariyya min waladi Harun bin Imran, akhi Musa bin Imran. Wato wannan Safiya ita ce wanda muka yi magana a baya ko? Ita wannan Safiya dangantakanta har ya tike ga zuwa ga Haruna dan uwan Annabi Musa, Harun bin Imran, ma'ana sun haɗa dangantaka. To ita ma subiyat fi Khaybar, a yaƙin Khaybar ne da aka je aka doko ta a cikin fursunonin yaƙi a shekara ta 7 bayan hijira. Wa kanat qablahu tahta Kinana bin Abil Haqiq, qatalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa a'taka Safiya wa ja'ala itqaha sadaqaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yanta ta, yantan da aka bata shine sadaki. Wa tuwfiya sanata 30, qila sanata 50. Na 11, tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maimuna bint al-Harith bintu Khalid bintu Harith bin Hizn bin Bujayr bin Haram bin Ruwaiba bin Abdullah bin Hilal bin Amir bin Sa'sa'a bin Muawiya, wa hiya khalatu Khalid bin al-Walid wa Abdullah bin Abbas. Tazawwajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Sarfi. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata ya aure ta a wani gari da ake cewa Sarf. Da ya aure ta, bana biha fiha, sai mata gini a wurin, wa matat bi, a can kuma ta rasu, ma'ana a can ta yi rayuwar ta yi zama a wurin kuma har ta rasu. Wa huwa ma'un ala tis'i amyal min Makka, wannan garin yana nan kamar mil 9 ne daga garin Makka. Wa hiya akhiru man tazawwajaha min ummahatil mu'minin.
Ita ce na ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura cikin uwayen mu'minai. Kusan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su uwayen mu'minai. Wasu 'yan tsegumi sun zo sun samu Nana Aisha. Ka san duk tsegumin da ake yi a nan ba an yi da kaga ana yi yanzu din, wallahi an yi shi a zamanin baya. Duk fitinan da zaka ga mutum wai yana neman ya san me kake ciki, yayi kaza, duk an yi su, amma wancan an yi da tsarki, ba irin wannan ba. Wasu suka zo suka ce wai za ku ce mana ku ga wannan yarinyar karama za ku ce wai ummul mu'mini, mu mu'mini, wai ita uwar mu ce, mu kan ba mu ba. Sai suka aka ɗauki magana aka je aka same ta. Ka san in aka kawo maka magana, ka riƙa lura da me aka faɗa kuma ka san ansan da za ka bayar. Saboda in kana shugabanci ko kana da wasu mutane a ƙarƙashinka ko iyalanka, ka san irin information da za a baka kuma ka san irin abin da za ka na karɓa. Akwai abin da in ka karɓa ma wanda ya kawo maka ba za ka nuna mishi ka karɓa. Akwai abin da an gaya maka shiru za ka yi, abin da an gaya maka faɗa za ka yi, kar a sake ji irin wannan a bakinka, ka gaya wa mai shi haka. Akwai abin da kuma in aka kawo kawai shiru za ka yi kuma ba za ka ɗan wani mataki a kai. Amma in kana so ka yi rayuwa mai daɗi, ka toshe wa kanka kawo ƙananan maganganu. Ko a me kake, kar ka yadda a riƙa kawo maka ƙananan maganganu, saboda zai sa ka cikin tashin hankali da fitina. Da aka zo aka same ta aka ce ai Nana Aisha, ga wasu ma sun ce wai ke ba uwarsu ba ne. To ba an ce annabiyyu aula bil mu'minina wa azwajuhu ummahatuhum ba? Annabiyyu aula bil mu'minina wa azwajuhu ummahatuhum. Dukkan matayen annabi uwayen mu'mine ne. Su kuma sun ce wai ke baki isa ki zama mamansu ba, ke ba mamansu ba. Sai su ai ku ƙyale su. Ni fa an ce mu uwayen mu'mine ne. To kun sani ko su ba mu'mine ba? To shine an da ta bayar, kuma sai ta zo na lafiya shikenan, ba fitina a can balle a nan. To amma an ka buɗe wa kanka ƙofa na cewa sai ka san abin da bai kamata ka sani, wata ran za ka zo ka san wani abin da zai zama maka fitina. Allah ya dace da mu. Da haka wannan ita ce mata ta farko na ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Sai ya ce fa hadhihi jumla, wannan fa jumla ne man dakhala bihinna minan nisa wa kunna 11. Wannan cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da su kenan. Kun san akwai wanda ya aura bai tare da su ba kenan. Wanda aka tare da su wa aqada ala sab'in, ya ce akwai wanda an riga da an daura aure guda bakwai, wa lam yadkhul bihinna, amma bai shiga da su. In mun zo darasi na gaba za mu yi magana akan dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata guda 11, ko kuma ka ce goma sha ga 11 ga bakwai nawa?
Takwas, 18.
To ya yi tare da mata bakwai, ya tare da mata 11, kuma bai tare ba da guda bakwai. Wayannan bakwai din shi yasa aka ƙirga su cikin matayensa. Wayancan kuma aka ce a'a, su bai tare da su ba, su ba su zama matayen shi ba. In ya aura sai sun tare, sannan suka zama matayen shi. To yana cikin hikimomin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa, akwai hikima guda 11 da malamai suka ambata, suka ce dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan aure yana ciki yaɗa zurriya, samun sarkunai da yawa. Sannan yana ciki taimakawa marayu wanda aka mutu aka bar su. Kamar yadda yake jagoranci a ce an tafi yaƙi, an je an gama yaƙi, an zo kuma mijinta bai dawo ba, ga 'ya'ya ga kaza, to sai ya zo ya aura. Shi yasa a cikin zargin da kuma Western world suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce shi me ake cewa, me suke cewa? Maganan ba daɗi ko? To in zargin su, ai a cikin matayen shi guda ɗaya ne budurwa. Duk cikin matayen ita kaɗai ce budurwa, Nana Aisha ita kaɗai ce. Kenan auren da yayi ba wai aure ne a zaɓin kansa ba, Aure ne wanda Allah ya ce ka yi kaza saboda kaza. Ai kun ga wannan, har da wanda suke daga cikin Yahudawa ma, daga cikin waɗanda suke mushrikai da sauransu, ya ɗauko yayi. Mun ga cikin wanda sarkin nan ya basa, ya ce an ba shi kyauta da sauransu dukka saboda yaɗa zuriya da kuma tabbatar da manufa, inviting na mutane su zo su haɗe su ga yadda yake rayuwa saboda su tabbatar shi ba masihirci ba ne. Mai sihiri ai baya so a masu kusa da shi saboda za a ga sirrin, amma shi so yake a zo a gan shi tare da su, sallallahu alaihi wasallam. In mun zo darasi na gaba insha Allah, kamar mu fara saboda lokacin ya riga da ya kure, za mu karanta dalilai guda 11 wanda suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata sama da yadda shari'a ta shar'anta. Kuma Allah cikin Suratul Ahzab ya faɗa, ya ce khalisatan laka min dunil, wannan keɓantacce ne ga kai ya Rasulullah, amma ba da sauran mu'minai ba. Kai yanzu ba za ka je ka ce yawwa to dama mu ne Ahlus sunna. Kun gane magana? Ma'ana mu masu bin sunna ne. Annabi ya aure mata 11, ashe za ka yi aure 11. Sai a ce maka annan khalisatan lak, keɓantacce ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da sauran mutane ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين وفك أسرانا واجبر كسرنا. اللهم اجبر كسرنا يا حي يا قيوم. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.